علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الإمام النووي يتي: وقد قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. وصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. وأنه قال: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. وأنه قال: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. وأنه قال لعلي رضي الله عنه: فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. فرأيت أن أجمع مختصرا من الأحاديث الصحيحة مشتملا على ما يكون طريقا لصاحبه إلى الآخرة ومحصلا لآدابه الباطنة والظاهرة، جامعا للترغيب والترهيب وسائر أنواع آداب السالكين من أحاديث الزهد وريادات النفوس وتهذيب الأخلاق ودهارات القلوب وعلاجها وصيانة الجوارح وإزالة إعوجاجها وغير ذلك من مقاصد العارفين. وألتزم فيه ألا أذكر إلا حديثا صحيحا من الواضحات مضافا إلى الكتب الصحيحة المشهورات، وأصدر الأبواب من القرآن العزيز بآيات كريمات، وأوشه ما يحتاج إلى ضبط أو شرح معنى خفي بنفائس التنبيهات. وإذا قلت في آخر حديث متفق عليه فمعناه رواه البخاري ومسلم. وأرجو إن تم هذا الكتاب أن يكون سائقا للمؤتني به إلى الخيرات، حاجزا له عن أنواع القبائح والمهلكات. وأنا سائل أخا انتفع بشيء منه أن يدعو لي ولوالدي ومشايخي وسائر أحبابنا والمسلمين أجمعين. وعلى الله الكريم اعتمادي، وإليه تفويضي واستنادي، وحسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. الإمام النووي وقد قال الله تعالى، حقيقة Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa, ku yi taimakekeniya akan birru, shine bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqwa da kuma nesantar abin da ya hana. To abin da ake son rayuwar al'umma ta kasance kenan, kowa yana taimakon ɗan uwansa akan yin zai da zai bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa yana taimakon ɗan uwansa akan yanda zai bi hanin da Allah iya zama ya hannu. Ni in taimake ka akan haka, kai ka taimake ni akan wannan. Kuma ta kowace irin fuska, ko sana'a za a yi, za ka koya wa wani, to akan wannan ake koya ta. Shi ya zo ya koya, wannan koyon da zai yi ya bi umarnin Allah wajen cin halak. A wannan koyon da zai yi ya bi ya nisanci hanin Allah, shine hana cin haramun. Kai kuma ka koya masa akan wannan, ka taimake shi akan abu biyu, shi ma kuma ya yadda ya taimake kansa akan wannan. Idan harkar sana'a kasuwanci ta zo, wane yana da kuɗi, wane kuma yana da basira da nasibi akan kasuwanci, to sai su zo a haɗa kai, shi ya samo sana'ar da zai yi, shi kuma wanda yake da kuɗi ya ɗauko kuɗin ya bayar. Saboda haka sai a yarjejeniya, idan aka yi ciniki aka samu riba, Shi mai kuɗin yana da kaso kaza a cikin ribar da aka samu, shi ko mai juyawar yana da kaso kaza a cikin abin da aka samu. Ana ɗora wannan ne akan wannan ayar wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Shi wanda ba shi da kuɗin ya taimaki mai kuɗin da bai barsa a cikin tukunya ba, sun shige masa ko sun zame masa, wato su mai da shi cikin wallazina ya kani zuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah, ya kuɓutar da shi daga wannan kuma an juye dukiya. Shi ko mai dukiyar ya taimake shi wajen bashi kuɗin wanda shi ma zai je ya juya ya samu nasa ya kuma taimakawa wani. To akan wannan ake yi. Shi yasa da za a zo a yarjejeniya da mutum ta mudaraba, daman akan wannan ayar ake rubuta at-ta'awun alal birri wat taqwa. In an gama rubuta yarjejeniya, an yi wane na da kaso kaza, wane na da kaso kaza, amma a ka'idar shari'a ta musulunci babu yanda za a yi mai kuɗi ifi mai juyawa samu. Saboda mai ba zai fi shi samu ba? Saboda ayar walaqad karramna bani adama, dan adam ya fi dukiya, tunda shine da basira da lokaci da kuma lafiya ya saka a ciki, shi ko wanda ya kawo jari ya bayar, ko su raba daidai ko kuma wannan mai juya ya fi shi samu. To an rubuta ta'awanu alal birri wat taqwa, a kansa aka gina wannan yarjejeniya. Sannan akan kaza da kaza za a yi kasuwancin, banda kaza, banda kaza, banda kaza. In ya zama khas shine wato keɓantacce, in kuma ya zama am shine zai ce duk abin da shari'a ta yadda a juya ka je ka yi ciniki a kansa. To wannan ta zama mudaraba amma. Amma in aka ce sai kaza da kaza, ta zama mudaraba khassa. To in aka je aka yi wannan duk an gama, sai a ce to ni da kai ba zancen wai alkawari ka riƙe gaskiya ka riƙe amana, a'a, ba a yin wannan. Sai dai a ce ni da na baka kuɗin zan rayu akan yadda Allah ya ce na rayu, kai da ka karɓi kuɗin za ka rayu yadda Allah ya ce ka rayu. To an gama, a ƙarshe sai a rubuta wallahu ala ma naqulu wakil, Allah shine shaidan mu, shige tafi, ko ka yi gaskiya ko kar ka yi, ya rage naka. Wannan akan haka ake rubuta mudaraba. Wasaha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya inganta daga manzala mai tsira da amincin Allah ya ce, wallahu fi auni abdi, Allah yana cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, muddar bawa yana cikin taimakon dan uwansa. Duk wanda yake taimakon dan uwansa, to Allah subhanahu wata'ala shi ma zai taimake shi. Saboda haka idan mutum ya riƙe hannunsa ya ƙi taimako ta fuskar shawara, ya ƙi taimakon ɗan uwansa, to Allah zai janye nasa taimakon. Ya ƙi taimakon ɗan uwansa ta hanyar gangar jiki, ya taimake shi da wani abu wanda da lafiya da jiki ake yaƙi, to shi ma Allah ba zai taimake shi ba. Ko ya ƙi taimakonsa da abin hannu na aljihu a lokacin da yake da buƙatar taimako, shi kuma zai iya yaƙi, to shi ma zai gamu da ba zai samu taimakon Allah ba. Amma taimako na harshe, ka ɗora mutum akan abin da yake daidai, taimako na ganga jiki, ka taimaki mutum ko ya samu wata larura ka taimake shi, duk dai wani abu da yake buƙatar ƙarfinka za ka saka ka ba shi gudunmawa, to in ka yi, to Allah zai taimake ka. Haka idan abin hannu kake da shi yana da buƙata ka ba shi, ka fidda shi, to Ubangiji zai taimake ka. Wannan ta tana mun a ɗan uwa wanda a nan makarantar da shi muke karatu, shi ma Allah ya masa rasuwa. Shi kuma sai Allah ya sa wannan hadisin ya masa tasiri, yake rayuwa a kansa. Duk abin da ita so masa a duniya, ko a wani irin ƙungurmin daji, in suna haɗe da mutane suka gama da matsala, sai ce ai za mu fita. ‘Yan mintuna ku sai Allah ya fidda su. To suka dinga haka, sun yi tafiya, sun fita daga Najeriya sun shiga wata ƙasa a cikin maƙotanmu. Suna tafiya a mota cikin dare, sai motar nan ta lalace a dokar daji. Sai abokin tafiya ya ce, wane, yau kwanan daji ya kama mu. Sai ce a gida za mu kwana, a inda muka ce za mu a nan za mu kwana. Suna tsaye ba fa minti 5 ba, sai ga wani kawai ya zo da mota lafiyayya, yana ganin sa a dokar daji a tsaye sai ya tsaya.
Ya ce lafiya? Sai mota ce ta lalace. Dai ta sai ɗauko irin murtikekiyar igiyar nan mai waya da akun ɗaurawa, sai ya sa a jikin motar, sai ya ja ta, sai da ya kai sa ƙofar gidan da za su a cikin garin da za su, ya sauke su. Shikenan wannan bawan Allah ana tafiya a haka, ran nan sai suka tafi unguwa, sai suka tafi nan Kumbotso, lokacin akwai gonaki a hanyoyin. Suka tafi da Vespa. Sai da suka shiga cikin gonaki suna tafiya da daddare, sai Vespa ya yi fanco, taya ta saci. Su kuma suna da sufaya amma ko ba su da sufana da za su kwance. Sai abokin tafiyar ya ce mu samu gefen kunya mu tura shi kawai mu tafi inda za mu a ƙasa, gobe a dawo a ɗau babur ɗin. Sai ce a'a, ai a babur ɗin za mu ƙarasa inda za mu, kuma a shi za mu komo gida. Shi ma suna yin haka, sai ga wani mutum ya taho a keke cikin duhu, sai gansu har ya ɗan firgita ya faɗi ma, suka tada shi. Sai ce musu lafiya? Ce ga abin da muke ciki. Sai ce ai ina da sufana. Sai ya koma ƙauyen su kusa da gurin ne, sai ya ɗauko sufana da cocilan, ya zo ya taimaka masa, aka kwance aka saka aka tafi. To sai shi wannan abokin tafiya ce kaiwa ne da me ka dogara ne in ka faɗa sai ta tabbata? Sai ce na yarda da magana da Annabi alaihi salam ya faɗa cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Ban taɓa samun wani mutum da yake buƙatar taimako ba kuma ina da ikon yin taimako na taɓa wuciya ban taimake shi ba. Naka na tabbatar duk inda na samu kaina a matsala sai Allah ya taimake ni. To wannan yaƙini yake buƙata, wanda yake da ɗarɗar ko anya ba zai iya wannan ba. Shine wa annahu qala, Annabi alaihi salam ya ce man dalla ala khairin, wanda ya shiryar zuwa wani alheri ko mun ƙanƙantarsa, falahu mislu ajri fa'ilihi, na gare shi kwatankwacin ladan wanda ya aikata wannan. In ya fito da alherin wani igani ya koyi da shi, to idan an ba wanda ya koyin lada 100, shi ma wanda ya fara fito da hanyar haka za a ba shi lada 100. Wa annahu qala, Annabi tsira da mucin Allah ya ce man da'a ila hudan, wanda ya yi kira zuwa wata shiriya kowace iri ce, shi sa ce hudan na kira, bai ce ilal huda ba, hudan don ya nuna kowace irin shari'a, ko mun girmanta ko mun kankantarta ta shiga ciki. In dai ya kira, kana lahu min al-ajri, na gare shi daga lada misul ujuri man tabi'ahu, kwatankwacin ladan wa'inda suka bi shi akai, la yanqusu zalika min ujurihim shay'an, nasan da za a bashi ba zai tawaye wani abu daga cikin nasu ladan ba. Ba a cikin nasu za a ɗauki ɗan kamasho a bashi ba, a ce an ba su lada 100 100, shi yana da 5% a ciki, wani da 3%. A'a, in suna da 100% shi ma 100% za a bashi, 100%. Saboda Ubangiji ba mai rowa ba ne, mai abun ne. Wa annahu qala li Ali radiyallahu anhu, anna annabi tsira da mun ci Allah ya gawa sai na Ali radiyallahu anhu ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, haƙiƙa Allah ya shiryi mutum ɗaya ta hanyar ka, khairul laka min humurin na'am, min humurin na'am, shine yafi gare ka daga jajayen raƙuma. Humurin na'am, daga jajayen raƙuma. Sunan Larabawa wannan suka sani jajayen raƙuma sun fi tsada a cikin raƙuma ɗin. Musan a cikin raƙuma akwai a turkumami, akwai azarga. To azargan ake nufi a nan, azarga. To irin azarga a ce an baka su da yawa, mutum ɗaya ishiri ta hanyar ka yafi wannan. Amma a yanzu wannan humurin na'am ɗin in za a fassara su a Hausanmu ta yau, sai a ce maka ya fi maka rijiyoyin man fetur. Ba abin da zai daidai da azarga a wannan lokacin daidai da wancan lokacin, sai dai rijiyar man fetur ko kuma jirgin ruwa ka mallake shi irin mela, babban jirgi wanda za a yi wata 6 ana masa lodi ba dare ba rana. To Allah ya baka irin su ba kirgawa, mutum ɗaya ya ba Allah ta hanyar ka yafi waɗannan.
To inda zamani zaka fassara ka zaka ce ya fi maka rijiyoyin man fetur, ya fi maka jiragen ruwa da zaka mallaka. Sa wancan lokacin ba abin da ya fi shi azarga tsada a cikin raƙuma. To aka sa sai ban sani ba ko akwai wasali a cikin littattafan da mutane suka nasu yake da wasali akan hadisin khairul laka min humurin na'am. Eh? Akwai wasali? To wannan humur din mimin rufu'a ce akai? Na? Rufu'a ce akai? To ana buƙatar salamatul luga. In ka ce humuru jam'u himar, humuru wato jam'in wato jakuna kenan shine humuru. In ka ce humuru jajaye kenan. Humuru bisukunil mim jajaye, humuru shi kuma jakuna kenan. In ka ce khairul laka min humuri, in kuma nunin na na'am ka mai da shi kasara humurin ni'am, to ya fi maka jakunan ni'ima. So da ka fasadatul ma'ana ko fasadar ma'ana. In ka fassara shi humurin ni'am, to ma'anar da Annabi alaihi salam ke nufi bata fita ba, lugar bata kuɓuta ba, akwai lahani a cikinta. Saboda ka sai ka yi wa mimin ɗauri humuru, sai ka yi wa nunin fataha ka ce humurin na'am. Saboda na'am jam'i ne na raƙuma. In ka ce humurun na'am jajayen raƙuma, amma ka ce humurun ni'am wato jakunan ni'ima, kaga ma'anar bata fita ba. So da ka sai an gyara wasalin a ciki, wanda ba wannan mimin kawai shi za a gyara. Wannan jin mafi yawa nunin fatahar aka sa masa, to daidai ne wannan. Fara'aitu ana ajma'a muktasaran, wato saboda wannan aya da ya karanta wata awanu alal birri wat taqwa, da waɗannan hadisai da ya zo da su guda uku, saboda haka ya ce fara'aitu sai na ga ana ajma'a muktasaran, in tattara wato takaitattu min al ahadisu sahihati, na daga wato hadisai ingantattu. In aka ce muktasar, wato shine abin da aka kawo shi mai takaitattun kalmomi amma yana kunshe da ma'anoni masu tarin yawa, shine muktasar. Ma qalla lafazuhu wa kasura ma'anahu, shine muktasar. In tattara hadisai takaitattu daga cikin hadisai ingantattu, mushtamilan, wanda zai tattare wa ko zai ƙunshi alama ya kunu ɗariƙar lissahibihi ila al-akhirati, zai ƙunshi abin da zai zama tafarki ɗoɗar ga wanda ya riko da shi zuwa lahira. Wato tafarkin zuwa lahira, mutum ya tafi lahira salin alin, ya je ya shiga cikin wanda Allah zai ce inna haza kana lakum jaza'an wa kana sa'aykum mashkura. Wannan shine sakamakon ku, kuma abin da kuka yi Allah ya ce nagode, nagode, nagode. Ya ce to abin da zai kawo hadisin wanda zai zama wa mutum wannan tafarki zuwa lahira. Wa muhassila, mai tabbatarwa li'adabihi ga ladabban mutum, albaɗinati wa zahira, na ɓoye da na fili. Albaɗina shine gaskiya, amana, tawaru, wadar zuci. To wannan shine al'adabil baɗina, a samu ɗabi'u kyawawa a tare da mutum, su ne ablaha man zakaha kenan. Wa zahiratu kuma na fili shine kiyaye ibada, kamar azumi, mutum ya kiyaye shi in yana yi, ya kiyaye harshensa, ya kiyaye idansa, ya kiyaye kunnuwansa, ya kiyaye hannayensa, ya kiyaye ƙafafuwansa, ya kiyaye cikinsa. Haka sallah ita ma ya kiyaye lokacin yin ta, ya kiyaye yin alola, duk da ibadu da suke da gaba ake yi. To wannan littafin yana zai kuwa tabbatarwa da mutum abin da zai samar masa da waɗannan irin wanda Allah yake so. Sannan jami'ar littargibi wa tarhib, kuma littafin hadisan sun tattare a targib, kwaɗaitarwa, wa tarhib da tsoratarwa.
In ya ce maka akwai aljanna, zai ce maka kuma akwai wuta. Shine targibi da tarhibi. In ya ga maka daɗi, zai ga maka uquba. Saboda Ubangiji akan haka yake tafiya, shine gafiru zambi wa qabilu tawbi amma shadidul iqabi. Nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabu shadid. So wannan haka yake tafiya. To ce hadisan da zai kawo na irin wannan salon ne: targhib kaɗaitarwa, tarhib kuma tsoratarwa. Sannan wasa'ir anwa'i adabi salikina, da sauran dangogin ladubban wato mabiya masu bin tafarkin Allah, shine suluk, ilmu suluk, wanda zai tabbatar maka da ɗabi'unka da saita su da saka ka akan gwadabe, to shine salik, wanda zai tabbatar maka da dangogin ladubban mabiya. Min ahadisi zuhudi, daga hadisan gudun duniya, wa riyadatin nufusi, da kuma riyada na zuciya, nafsu. Saboda nafsu babu abin da ya fita illa. Duk nafsu in ka ga alheri tare da ita, to sai dai wani abu daban, amma ba nata ba ne. Domin ita Allah ya ce la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, wadda duk ga ba haka take sai ma rahima rabbi din, ita akan haka take. An ce lokacin da Ubangiji ya halicci nafsu, sai da ya yi wa nafsin magana, ya ce man ana, waye ni? Sai ta ce anta anta wa ana ana, kai kai ne, ni ma kuma ni ce. Ce zo, sai ce ba zan zo ba. Tafi, ta ce ba zan tafi ba. Da Allah ya halicci hankali, ya ce man ana, sai ce la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka. Zo, sai ce na zo. Je kai, ce na tafi. To shi hankali yana da ma nafsu muguwar abaci, la'ammaratin bisu, duk abin da za ta yi sharri za ta ɗora mutum a kai, illa ma rahima rabbi. To sai ta samu riyada, an yi tarbiyyata, an hore ta, kamar yadda mai waina take horas da tandiru ta zama za a yi waina cikin sauƙi, sai an mata wannan. Yanda mai horon doki za a samu doki mai tumuwa a hore shi ya zama salin alin, ƙaramin yaro ma sai ya hau, sai an mata wannan. Shine riyadatun nufus. To in ana mata ta fara gyaruwa, sai ta zama nafsul lawwama. Allah ke cewa la uqsimu bin nafsil lawwama. Za ta yi sharrin, sai kuma ta dace ce kai ban kyauta ba, sai ta yi nadama. To ta fara hawa sahu kenan. To in ana ci gaba da yi mata tarbiya, ana yi mata tarbiya, ana yi mata tarbiya, to sai ta zama, in ta zama muduma inna, shine ya ayyatu hannafsul muduma inna, to ta samu nutsuwa kenan, ta hau kan siddi tana tafiya. To daga nan kuma in ta ƙara gaba sai ta zama radiya. Daga nan in ta yi gaba sai ta zama mardiya. In ta yi gaba sai ta zama kamila. To ta gama ƙurewa, to an alheri ya tabbata. Sai da riyadatun nufusi sannan za ta kai wannan. Amma haka kurin tana sakandamarta ba za ta yi ba, sai an tankwasa ta, ana tankwasa ta, ana tankwasa ta, to sannan za ta komo kan siddi. Wata hazibil akhlaq. To amma ita da Ubangiji ya mata wannan ta dinga cika baki, saka ta a wuta. Ce man ana, ta ce anta anta wa ana ana. To da yake Allah ne shi azizu, ba abin da ya gagare shi, sai saka ta a yunwa. Ai ba ta yi minti ɗaya ba ta ce la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, na bi, na bi, baiwa ce ni. Shi yasa babu abin da yake karya, yake cin wato karya lagon nafsu irin azumi. Azumi yana karya lagon nafsu. In ana yin sa ko na farilla ko na nafila, takan shiga taitayinta saboda yana ɗauke da yunwa. Ita ce mafi mai maganin sharrin nafsu ɗin ita kuma. To zai zo da hadisan da suke wato tarbiyyantar zuciya, wata hazibil akhlaq, da kuma rairaye ɗabi'u kyawawa, a saita su, a tace su. Ya zo da wannan waɗa haratul qulubi, da kuma wato tsarkake zukata, wa ilajiha, da kuma magungunan Cututtukan zuciyar, wasu yanatul jawarihi, da kuma kariya daga gabbai, saboda ɗan adam yana da gabbai wanda suke amana. Daga cikin gabban nan akwai harshe. To a cikin hadisan da zai ka akwai wanda zai maganin, zai ba wa harshen kariya, saboda shi harshe a cikin duk halitta gaba ɗaya ganga jiki shine sarki. Ko yau ɗin nan da asuba ta yi, babu wanda gaban jikinsa bai siyo harshe magiya ba. Ya ce ka yawa Allah ka kiyaye, ka taimake mu, ka halaka mu, domin mu kai da duk mun rataye da kai. In ka tsaya daidai za mu tsira, in ka ɓaci duk za mu halaka. To harshe akwai hadisan za su saita shi a ba shi kariya. Haka kunne, haka ido, haka hannu, haka ƙafa, haka al'aura. Waɗannan su ne wada'i, ajiya ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Kowannensu wadi'a ne. Gabar mutum hannunsa wadi'a ce, kada ya ɗauki wani abu da ba nasa ba, sata kenan. Kada ya sigineca a kan ɓanna a wani abu da zai zama ya cutatar da mutane, saboda da hannu zai. Kada ya kuskure yi wannan, domin za a dawo da shi gobe kiyama, za a yi hisabi akan hannun, domin amana ne. Kada harshen ya furta kalmar da babu yardar Allah a cikinta. Duk abin da mutum zai faɗa da harshe ya zama na yardar Allah yake so ya samu a cikin magana harshe. Duk inda zai taka ya je da ƙafa, ya zama na yardar Allah yake so ya samu, a ba wa ƙafa kariya. Duk abin da zai saurara da kunne, zai saurari abin da in an je an dawo za a sami yardar Allah a ciki. Duk abin da zai zuba a cikinsa ya ci, ya tabbatar in an cin yardar Allah za a samu. Al'aurarsa ba zai biya buƙata da ita ba sai inda za ta ja masa yardar Allah. To za a samu hadisin zai ba da kariya ga wannan. Sannan wa izalati iwajajiha, da kuma kawar da wato tantankwarewarta, da kuma wato shine iwajaj, wato kankantarewa da kuma bijirewa da gaba take da shi, ta bijire ta abin da take so, to sai a kau da wannan. Wa gairi zalika min maqasidil arifina, da wannan daga cikin manufofin masana Allah subhanahu wataala da ya hada su a ciki. To nan in ka tattara ga baki ɗaya abin da al'imamu yake so yayi, abin da ya tattara na hadisan nan, wato shine za mu da shi za mu girbi abu guda ɗaya wanda shi aka fi so, shine yafi komai, shine ridallahi, yardar Allah. Ita ce ƙarshen abin da bawa zai samu. Duk in an tattara amin shi za a kai gare shi. In an sami a hadisu zuhudi, an guji duniya, su ne ita ce babban haɗari ga ɗan adam. In an samu riyadatun nufusi, ita ma babban haɗari ce ga ɗan adam. Ita ce ɗan yake zuwa Yahuda wa hanci, ya sa mata asirka, ya ja mutum yanda ransa yake so. Sannan akhlaq an rereye su, an saita su. Sannan zukatan an sa musu magani kuma an wanke su sun yi tas. Sannan gaban an saita su, kowace ta tashi ɗoɗar, to ba abin da za a girba sai yardar Allah. Shi ita kun wannan ita ce wadda duk Ubangiji subhanahu wata'ala yake taiwa annabawa kirari, yake gaya mana a kanta suka tafi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin suratu Maryam, ya ce da mu mutuna, ya ga annabi alaihi ce wa zukur fil kitabi Isma'ila, ka tuna, ka ambata a cikin Alqur'ani, ka ambaci Isma'il, annabi Isma'il alaihi salam. Sai Allah ce innahu kana sadiqal wa'di, shi mai cika alkawari ne, wa kana rasulan nabiya, kuma annabi ne manzo. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi maradiya. Shine babban abu, yana umarta iyalansa da yin sallah da ba da zakka, amma a gurin Allah maradiyan, yardaje ne. Wannan shine nukudar da nake so mu gane da ita Allah ya bai, shine ƙarshen abin da bawa zai samu, kana inda rabbihi maradiya. Sai Ubangiji ya sake ba mu Kissar Kalimullahi wanda yake zance da Allah kai tsaye, ya zo zai gana da Ubangiji, sai Allah ya ce da shi, ma ajalaka an qaumika ya Musa, me ya ba ka gaggawa ka bar mutanenka a baya ka zo? Sai ce humu ula'i ala asri wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Wannan gudu-gudun da nake Allah dan ka yadda ne, yadda ka nake nema. Ita ma nukuda ta bi kenan. Sannan Allah ce mana Annabi Zakariya ba shi da ɗa, ya roƙi Allah ya ba shi haihuwa. Daga cikin addu'ar sai ce waje alhu rabbi radiya, Allah ka sanya ya zama yardajjenka. Annabi Sulaimanu alaihi salam da ya ga abin da Allah ya masa na alfarma, na mulki, na annabta, sai roƙi Allah ya hore masa, ya kimsa masa yadda zai bi Allah ya gode. Ya ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan, sai ce tardahu, in aikata aiki nagari ka yadda da shi, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Sannan Ubangiji ya sake nusar da mu, ya sake gaya mana cewa Annabi alaihi salatu wassalamu da sa wanda suke tare da shi su ma akan haka suke. Yace wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah sallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada. Sai ce yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana, su ma wanda abin da suke wannan suke so su samu. To shi yasa malam nan ya tsara abin da shine arzikin mu duniya da lahira. To sannan Annabi alaihi salamu lokacin da Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, dan Annabi alaihi salam, sai a ga yana hawaye alaihi salatu wasallam. Suka ce Rasulullahi kai ma? Sai ya ce alƙalbu ya hazanu, zuciya tana baƙin ciki, wal ainu tadma'u, ido kuma yana zub da hawaye, wal lisanu la yaqulu illa ma yurdi rabbana, harshe baya furta kalma sai wacce za ta sa Allah isa yadda sa a ciki. Kalmar da Allah zai yarda da ita, ita harshen yake faɗa. Wa inna li firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Mahallin shahidi shine kalmar wal lisanu la yaqulu illa ma yurdi rabbana. Duk abin da bawa za a yi kai ƙoƙari ya zama yaddar Allah kake so ka samu. To kuma shine ƙarshen abin da za a yi wa 'yan aljanna. Annabi sai ce in an shiga aljanna Allah ya yi ni'ima ka ta fariya babu irinta, sai Ubangiji ya raha ga 'yan aljanna, ya ce ya ahalal janna, sai ce labbaika wa sa'adaika rabbana wal khairu biyadika. Haka 'yan aljanna mu za mu ce wa Allah in Allah ya yarda. Allah haka za amin ce labbaika wa sa'adaika rabbana wal khairu biyadika. Sai ce me kuka samu? Sai Ubangiji mun samu ni'ima. Kuna son ƙari? Ce Ubangiji wani ƙari za ka mana? Ka mana abin da a ɗaita na malam tuɗe a hada min kalƙika, ka ba mu abin da baka ba wata halitta a cikin halittarka ba, to me kuma za ka ƙara mana? Sai ce an uhilla alaikum ridwani, kuma saukan muku da yadda ta daga ita ba zan sake fushi da ku ba har abada. Shine ƙarshen arziki. To malam abin da ya sa a littafin nan wannan yake so mu kai, duk wanda ya ɗauki abin da yake cikin littafin nan bil haƙƙi to sai ya samu wannan. To in aka gama kuma jirgin da zai ɗauke mu ya kai mu inda wannan yardar Allah take ƙwaya ɗaya ne rak, sai jirgin da aka yarda da shi aka ba shi tambari, aka yi masa lasisi, aka yi masa komai da komai, duk inda ya zo zai wuce ba mai tsaye da shi. Takaddun sun cika cif, ga direba gwani, ga lasisinsa, ga komai. To ana shiga ba inda ba za ka je ba. To sai abu ɗaya shine musulunci. Saboda haka Ubangiji ya ce da mu al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu, shine mahallin shahidi, raditu lakum al-islam dinan. Na yadda da musulunci shine hanyar kuto, abin da Allah ya da shi buga masa tambari shi kadai zaka bai kai ka wannan. Amma wanda duk ya ɗauki musulunci lakwalakwala wasa wasa ba zai samu, sai an riƙe shi, an daina masa riƙon sakainan kashi da ake yi a yau. Mun riƙe shi mun kwatanta abin da magabatanmu suka yi, to za mu samu alherin da ba shi da iyaka. To shine wannan.
Sai ce wa altazimu fihi, kuma na lazamta wa kaina a cikin littafin Allah azkura, ba zan ambata ba illa hadisan sahihan min alwadihati, sai hadisi ingantacce daga cikin hadisai da suke a fili, a ma'anarsu a fili take, wadihat, wara-wara, ba zai zo da abu mai wato kunshe wanda yake da tufka wadda take buƙatar malamai masana su dinga bi suna warwarewa a hankali hankali. Bai zo da irin wayannan hadisai wanda suke a fili, mudafan, kuma wanda na raba su ilal kutubi sahihatil mashahurati, zuwa littattafai ingantattu mashahurai na hadisi irin su Bukhari da Muslim, su Ibn Majah, su Turmuzi, su Abu Dawud. To duk hadisan zuwa wannan ne. Sannan wa usaddirul abwaba, ina buɗe kowane babi min alqur'anil azizi, wato daga Qur'ani buwayayye, bi ayatin karimatin, da ayoyi masu girma. Shi yasa zaka kowane babi na Riyadu Salihin da Qur'ani yake fara buɗe shi kafin ya kawo hadisi, haka ya lazamta wa kansa. Sannan wa uwa shihu ma ya hataju ila dabdin, ina yin taushihin abin da yake buƙatar wasali, shine taushihi. Idan kalma ta zama tana da wahalar faɗa, to sai ya maka taushihi, zai ce maka bi kaza wa kaza. In ka zo, idan ha ƙarami ce, sai ce bi ha'in muhimmala, da ha mara ɗigo. In mai ɗigo ce, sai bi ha'in mu'ujama, da ha'un mai ɗigo. Sannan wato biya'in musannatin tahat ko bita'in musannatin fawq, shine taushihi. Sai ya fassara maka mai wahala faɗa. Yanzu kamar wani malami ne, in ka rubuta sinun ra'un, sannan ƙafun sinun ɗa, sinun ra'un ƙafun sinun ɗa'un, to in ka gan shi haka a rubuce, to zai yi wuyar faɗa in ba taushihi aka yi maka ba. Za ka ita sarƙasɗu, sarƙasɗu, in ka faɗa ba kai daidai ba. To in za ka yi, sai a ce sirru ƙasɗu, haka sunan malamai ke, Sirru Ƙasd. Malami ne sunansa Sirru Ƙasd. Sai ka ce bi sinin makasura, sannan ra'un mushaddada, sannan ƙafun maftuha, sinun sakina. To sai ne za ka iya karantawa. Shine uwa shihu ma yahtaju ila daudin aw sharhi ma'anan khafiyin, ko kuma ne sharhin abin da yake da ma'ana boyayya, bi nafa'isa min tambihat, da nafa'is, wato masu tsada, faɗakarwa mai tsada. Zai ɗauko abubuwa masu nauyi, masu tsada, lu'ulu'i na ma'ana da su zai fassara ma'anar take ɓoyayya ta hadisi, sai fito da ita da abin da yake mai ma'ana sosai ya faɗakarwa. Wa iza qultu fi akhir hadisin, idan na faɗa a ƙarshen hadisi na ce muttafaqun alaihi, an haɗa a kansa, fa ma'anahu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Manufarsa shine Bukhari da Muslim ne suka rawaito, ba dukkanin malamai ba ne, amma an ce duk da haka ya kunsha wannan, domin abin da Bukhari da Muslim suka zo da shi, malaman musulunci dukkan sun ittifaki akan ingancin su. Yace wa arju, ina roƙon, ina fatan, in tamma hazal kitabu, in wannan littafin ya cika ya kammala kamar yadda nake so, an ya kuna ya zama sa'iƙan, mai jagora, lil mu'tani bihi, ga wanda yake mai da hankali ga littafin, ya zama zai yi masa jagora ilal khairati, zuwa alkhairai da ba su da iyaka. Sannan hajizan lahu, sannan ya zame masa garkuwa an anwa'il qaba'ihi, daga dangogin munana, wal muhlikati, da abubuwan da za su halaka dan adam. Wa ana sa'ilun akhan, ni ina roƙon ɗan uwa, in tafi abi shay'in minhu, da ya amfana da wani abu ko mun kankantarsa daga wannan littafi na Riyadu Salihina, an yi du'uwali, ya mun addu'a.
Wali walidayya, yi wa mahaifana addu'a, wa mashayihi, yi wa malamaina addu'a, wa sa'ir ahbabina, ya kuma yi wa sauran masoyanmu addu'a, wala musulmi na ajma'ina, da ko musulmi na duniya gabaki ɗaya. Wanda ta ce al'umma ta alheri kenan, al'ummar musulunci. Kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nas, ba ukhrijal minan nas ba, ukhrijal lin-nas. Wannan lamun latifa ce balagiya, wato al'umma ce take da alheri a kan kanta, take da alheri ga wanda suka wuce, take da alheri wanda za su zo nan gaba, da irin wa'annan addu'o'in su suna ciki. Wa alallahi alkarimi itimadi, ga Ubangiji mai karamci, itimadi wato dogaro na, wa ilaihi tafwidi, gare shi kuma nake fawwala lamarina, wastinadi kuma da jingina ta, na jingina ga Allah, na miƙa lamarina ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Wa hasbiyallahu, Allah ya isar mun, wa ni'mal wakilu, madalla da abun dogaro tun da Allah ne. Wala haula wala quwwata illa billahi al-azizil hakimi. Wato ita ce kalma marwiya a hadisin Annabi sama, haka yake cewa la haula wala quwwata illa billahi al-azizil hakimi. A hadisi haka ya zo, amma mashahuri kuma wanda duniyar musulmi take an ce babu kuma kuskure a ciki, daidai ne, shine la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azimi. Wannan ita take ta tafiya. Amma wanda aka rawaito daga Annabi alaihi salamu, illa billahi al-aziz al-hakimi yake cewa alaihi salatu wassalam. Amma wancan malamai suka ce daidai ne, bai saba komai ba, daidai da yawa Allah kirari, kuma malaman musulunci haka suke ta amfani da shi, babu suka a cikin wannan. To wannan shine abin da al-Imam an-Nawawi ya faɗa, shine ƙarshen wato huɗubarsa ta littafin Riyadus Salihina. In Allah ya kai mu kuma mako mai zuwa, shine za mu fara yin babi na farko, wanda shine babi mafi tsoro, kuma shine tushen komai, wanda zai magana kan ikhlasi. Mai ikhlasi, wannan babi da tsoro yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai tsoro a cikinsa ba ƙarami ba, shi yasa ya fara da shi ƙwarai da aniya. Kuma da ya tashi buɗe shi, sai buɗe shi da hadisin da shi Imam Bukhari da shi ya buɗe. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wannan kalmar nauyin ta ba kankani ba ne. Allah ya mana muwafaqa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Allah ya maka tukuci da gidan aljanna domin alfarman Muhammadu Rasulullahi. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya duk bukatu na duniya da lahira domin alfarman Muhammadu Rasulullahi.